A waya Imam ya kira abban shi video call, ya masa bayanin inda yake, ya ba baffan Jumana suka gaisa. Abba ya ji daɗin abin da Imam ɗin ya yi na nemo asalin Jumana, abin da shi ya so ya amma Allah bai nufa ba, sai ga shi Imam ɗin ya yi. Baffa da su Inna Rabi godiya suka yi ta yi wa Abba a waya bisa riƙe musu ‘ya da amana da ya, duk da cewa bai santa ba amma ya mutunta ta. Sun jima suna hirar rayuwar Jumana a baya, wacce in ba dariya ba abin da take sa Imam. Imam jin abubuwan da Jumana ta yi a garin da ya sa har iyayenta suka ga dacewar nisanta garin da ita, sai gab da mangariba yi musu sallama kan zai tafi. Daman ya zo ne ya gansu, ba zai jima ba zai dawo. Aiko Inna Rabi ta tubure kan ita sai ta bi shi ta ga Jumana. Haka ita ma ƙanwar Jumana Fiddo. Aiko ba musu Imam ya ce su shirya sai su tafi tare. Ba su jima ba kowacce ta fito ɗauke da Ghana must go ɗinta aka sa su a mota. Ya amshi lambar Baffa da ta matar shi. Ya kira shi suka tashi, sannan suka yi musu bankwana ya baro garin cike da jin daɗi. Usman, wallahi ba zan samu damar shigowa gurin ku ba saboda dole in koma Abuja yau tunda mun taho da mutane. Tunda hanyar ta aure ni yanzu zaka dinga gani na a kowane lokaci, cewar Imam sanda direban ya kai shi airport, dan suna hanya ya duba ya ga akwai flight available yayi booking. Mutumina, duk yanda aka yi Bakatsiniya ce ta yo zabbarinka. Aiko in dai haka ne dolen ka ka ɗauka, ba za mu taɓa barin ka ka kuɓuce mata ba, cewar Usman yana dariya. Dariya kawai Imam ya yi shi ma, bai sanar da abokinsa ya yi aure ba don kar su ce za su zo gidan shi ganin amarya tunda amarya ba lafiya. Sun jima suna ɗan taɓa hira a waya kamin su yi sallama. Amsar account number direban ya yi, ya masa alkhairi sannan suka rabu. A jirgi Imam sai da ya riƙe Inna Rabi saboda ji ta kamar za ta hau iska. Dama dama Fiddo zara idanu kawai take, amma Inna Rabi ba kalar diraman da bata yi ba a cikin jirgi. Har Allah ya kawo su lafiya. Yana isa airport, motar shi da ya ajiye ɗazu ya je ya ɗauka ya sa su Inna Rabi a ciki, wacce har lokacin bata gama warwarewa ba. Tafiya mai ɗan tsayi suka yi kamin suka iso gidan nashi. Gashi dare yayi shi yasa ko ina tsit kake ji. Parking yayi sannan ya buɗe musu suka fito. Sai kallon ƙauyanci suke wa gidan, haka ya musu jagoranci zuwa cikin gidan. Ba kowa a falon, ya musu umarni su zauna yana zuwa. Su dai a tsorace suke tunda ba su ga Jumana ba. Ga wannan gida mai shegen kyau da aka kawo su, kar su je kawunan su za a yanka. Shi ko kai tsaye ɗakin Jumana ya wuce inda ya same ta kwance tana tunanin Jiniyo na bacci a gadon shi. Da sallama shi ya shiga ɗakin, aiko wani tsalle ta duro ta rugo da gudu ta rungume shi. "Wallahi na kasa bacci abban Jiniyo, ina ta tunanin ka, ashe kana hanya," cewar Jumana tana rungumo shi. "Ina hanya baby ta, da fatan kin wuni lafiya kuma baki sa boy kuka ba ko?" cewar Imam yana ɗaga ta. Dariya ta ce, "Ban sa shi kuka ba, kuma in ya tashi bacci ka tambaye shi," cewar Jumana. "To ki je falo, akwai tsarabar da na zo miki da ita, maza ki je ki gani," cewar Imam wanda ya haka ne ya ga ko za ta gane su. Ai bai gama rufe bakin shi ba ta ruga da gudu zuwa falon tana faɗin, "Abban Jiniyo, me tsarabar da ka kawo min ɗin?" Turus ta ja ta tsaya sanda ta yi arba da Innata da Fiddo, su ma ita suke kallo fuskar su ɗauke da fara'a. Aiko ta ƙara ta saki ta kansa tana faɗin, "Ga Innata, ga Fiddo." Tana zuwa ta rungume su, su duka biyun cikin matsanancin farin ciki suka rungume ta. Imam da ke tsaye bayan su wani sanyi ya ji a ran shi ganin ta gane ‘yan uwanta. Kicin ya wuce inda ya dafo musu noodles, ita kaɗai ya iya dafawa ta daɗi. Fito da abincin ya yi a plate babba ya zo ya samu sun zauna. Jumana sai soki burutsu take musu na labari. Ajiye abincin ya yi koma ya kawo musu ruwa da lemu, nan suka sauko suka ci abinci. Bayan sun gama ne Imam ya ce, "Dare ya yi, ku taso mu je in nuna muku ɗakin ku don ku samu ku yi sallah, ku yi wanka, ku kwanta ku huta." Abban Junior, a can mu ma za mu kwana?" cewar Jumana. "A'a, wajen Junior za ki je ki kwanta," cewar Imam game da yin gaba. Suna biye da shi a falon ƙasa ɗakin baƙin yake. Ya kai su sannan ya musu sai da safe ya janyo hannun Jumana suka baro ɗakin ba don taso ba. Suna shiga ɗakin ta ya zame shi ma ya shiga wanka. Ba jimawa yayi a wankan ba ya ɗauro alola ya fito ya sallah dan ya ci abinci a cikin jirgi ya sa bai jin yunwa. Jumana tuni ta cire rigarta ta zauna a gefen shi, jira kawai take ya idar ta bashi ya sha. Yana idarwa ta haye kan abin sallah tana faɗin, "Kai sauri ka sha kar ya sha iska," ta faɗi tana nufar bakin shi da na shanunta wanda shi ma ya ƙosa ya ji su a bakin shi. Zara rigar shi sannan ya sure ta zuwa gado ya fara dagula mata lissafi. Ranar har asuba bata bar shi ya rintsa ba, dan da ya fara bacci za ta janyo shi. Washe gari ya dawo masallaci ya wuce ɗakin shi, bayan cire kayan jikin shi ya haye gadon shi ya kwance shi ya ja bargo, daga shi sai gajeren wando dan so yake ya bacci, a gajiye yake. Ita kuwa Jumana tana yin sallah Junior ta ɗauko wanda Ya tashi yana kuka. Cire mishi famfas ta yi, ta yi mishi tsarki, sannan ta ɗauki wani famfas ɗin ta saka masa kaya. Sannan ta nufi ɗakin Inna da shi. Samu ta yi sun tashi suna tsaye bakin windo suna ƙarewa harabar gidan kallo suna yaba. Jin motsin ta ya sa su juyawa. "Jumana, ke ce ba sallama da girman ki?" cewar Inna Rabi tana miƙa hannu ta amshi Jiniyon da ta yi masa tumbur ta kawo shi. "Inna, to sallama me zan muku bayan kun san ni na san ku?" cewar Jumana. Miƙa Fiddo kayan shi ta ce, "Ungo Fiddo, Inna in ta gama ganin shi ki sa masa, ki tabbatar kin sa masa famfas, in ba haka ba yi muku kashi," cewar Jumana. "Au, wai shi wannan ɗan ba a yi masa kaciya ba sanda aka haife shi kenan? Naga ko a can katsal ɗin da an haihu ake yi," cewar Inna tana duba gaban Jiniyo ɗin. Cikin rashin fahimta Jumana ta ce, "Wace irin kaciya kuma Inna? A ina ake yin ta?" Ta tambaya tana kallon Inna. Kamo 'yar cillar Jiniyo Inna ta ce, "A nan ake yin ta, kuma ana yin ta ne don in yaro ya girma ya iya zaman aure," cewar Inna tana murmushi. "Har mata ma kenan ana musu?" cewar Jumana. "Sosai ana musu, ko ke ma an miki, shi sa ma har kike zaune lafiya da mijinki," cewar Inna tana dariya. Jumana bata gane yadda kaciyar take ba da yadda Inna take mata bayani, haka yasa ta wuce ɗakinta ta faɗa wanka tana juya magana a ranta. Tana gama wanka ta tsaya gaban miro tana duba gidan daɗinta ta ga ko za ta gano tata kaciya, amma bata gani ba. Haka yasa ta ɗaura tawel ta fice ta nufi ɗakin Imam don ya duba mata tata kaciyar. Ta duba bata gani ba. Kwance ta hange shi ya yi ɗaiɗai a gado yana bacci hankali kwance. Kan gadon ta je ta haye ta sa hannu ta yaya bargon, ta gan shi daga shi sai gajeren wando yana baccinsa. Bata tsaya tunanin komai ba ta sa hannu a cikin wandon shi, sai ji ta yi ta kamo abu mai laushi. A hankali take ɗan sarrafa ta tana son tantance menene abin da take taɓa. Cikin bacci ya ji ana masa wasa da Hajiya Babba. Da san shi mafarki yake yi kasake yana jin yadda take birkita masa lissafi. A hankali ya buɗe idon shi, aiko carab idonsu suka sarƙe da na juna. Tana ganin ya farka ta ce, "Yauwa Abban Junior, dan Allah kai ma an maka kaciya kana yaro?" Ta tambayan tana zaro hannunta a cikin wandon shi. Murmushi ya ce, "Kaciyar ta kike nema a cikin wando na?" "Eh, dan Allah ka tashi ka nuna min. Na taɓo wani abu mai laushi da farko, kuma daga baya na ji yayi tauri. Ɗan miƙe kai min bayani," cewar Jumana tana jan hannun shi alamun ya miƙe. Ba musu ya tashi ƙafafunsa ya zuro ƙasan gado, sannan ya zara wandon ya miƙe tsaye, ya juya yana kallon ta da Hajiya Babban sakantamemiya a tsaye, ce, "To ga kaciyar tawa," yana ɗan shafa ta. Jumana wani iri ta ji kallon Hajiya Babbar da take a jikinta. A hankali ta ce, "Inna ta ce mata ana musu, kuma ni na duba tun ɗazu a toilet, ni ban ga tawa kaciyar ba," cewar Jumana tana bin Hajiya Babban da kallo. "Ana yi wa mata kaciya amma ba irin wannan ba. Taɓa ki ji da kyau, taku ba irin wannan ba ce," cewar Imam yana jan hannunta ya ɗaura akan Hajiya Babba shi. Aiko a hankali take sarrafa kanta tana ɗan janta game da ɗan mulmula ta. Can ta ƙasa da hannunta ta kamo tuwas ɗin su ma ta ɗan murza su. Imam ya kamu da kyau, lumshe idanu ko yake yana karɓan saƙon nata. Juma na sakin Hajiya Babban ta kwance towel ɗin jikinta, ta ce tana kwanta akan bayanta, ta ce, "Ɗan duba min nima ka ga tawa." Tana nan ta faɗi tana wangale ƙafafunta. Nan fa gidan daɗin ta ya fito da kyau. A hankali Imam ya sa hannu. Lumshe idanu tai tana ɗan riƙe masa hannu. Ruwan ni'ima na fitowa. A hankali ya kai bakinsa. Tana sakin wani ɗan kukan daɗi. Ganin yadda take zubar da ni'ima ya sa ya gane ita ma a matse take. Dan riƙo shi take tana faɗin, "Abban Junior, ka duba min, kai sauri ka duba min tawa," ta faɗi tana riƙo shi. Miƙewa yayi ya janyo ta gefen gado, jikinsa na rawa ya sa hannu ya janyo filo ya ɗaga kwankwasonta ya sa a filon, sannan ya kama Hajiya Babban da hannu ya goga mata, shi ma yana zuƙar yaji game da ɗan kukansa shi ma. Juma na zabura tai tana roƙon shi, tana kamo Hajiya Babban tana ƙoƙarin danna ta. Addu'ar saduwa da iyali yayi, a hankali ya fara nutsa ta ciki. Wani daɗi na ratsa kansa a tare. Duk tsawon Hajiya Babba shi sai da ta shige, duk da a matse take sosai saboda ta sha gyara gun momi bayan haihuwarta, don har wata 'yar ƙara ta saki sanda ya fara shigarta. Rirriƙe shi Jumana take tana sambatu, shi ko tun yana yi a hankali har ya zo ya sakar mata linzami. Haƙarta yake kamar wanda ake cewa daga shi babu ƙari, ita kuka shi kuka. Sun jima suna abu ɗaya kamin Imam ya tausaya ma Jumana ya ƙyale ta. Aiko laƙwas ta yi a kan gado tana mai da numfashi, shi ma kwanciya yana mai da numfashi. Tabbas yau ya sake gasganta Jumana yarinya da yi wa fyaɗe ce, domin abin da ya ji a wancan karon, wannan karon shi ɗin ya ji. Sun jima a haka kamin ya yunƙura ya miƙe ya shiga toilet. Tsarkake jikin shi yayi, Sannan ya fito ɗaure da towel, fuskarsa ɗauke da wani annuri da shi kaɗai ya san daɗin da yake ji. A zaune ya same ta ta yi shiru kamar mai tunani. Motsin shi da ta ji ne ya sa ta waigo a tsorace, tana ganin shi ta yi saurin jan bargo tana kare jikinta. Kallon mamaki take masa tana kuma nuna kamar a razana take. Da sauri ta ja baya tana faɗin, "Me kake min a ɗaki?" Ta yi tambaya a tsorace. Imam baki buɗe yake kallon ta ya ce, "Jumana, me nake miki kuma?" Ya tambaya.